Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na rariyar hannu, magani ne na rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Abin da ake nufi da rariyar hannu shine za ka samu wani mutum namiji idan yana yin kasuwanci zai riƙa yin ciniki sosai, amma kuma sai ya rasa kuɗaɗen abubuwan ya riƙa lalacewa. Maimakon a riƙa samun ci gaba a cikin kasuwancin, sai dai a riƙa samun ci baya, ko kuma duk abin da mutum ya kama, duk irin sana'ar da mutum ya kama da ya fara ta, to sai abu ya riƙa lalacewa. Maimakon a riƙa samun ci gaba, sai dai a riƙa samun ci baya. To in dai namiji ne kai, ka san kana fama da matsala na rariyar hannu, to wannan sirri naka ne. Ko kuma mace ne kina fama da matsala na rariyar hannu, kina yin kasuwa za ki yi ciniki sosai amma sai kuɗi su riƙa lalacewa a hannunki, ko kuma duk abin da kika taɓa, duk abin da kika kama abin sai yaƙi ci gaba, sai dai kullum abu asara ake tayi. To insha Allah wannan magani ne na rariyar hannu mujarrabi. Kuma dukkan namiji ko mace in dai an ce rariyar hannu, to sun san me ake nufi insha Allahu. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na rariyar hannu, magani ne na rariyar hannu mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da ka san kana fama da matsala na rariyar hannu, to kai wannan sirri. To insha Allahu, ko kuma wani ma za ka samu sai ya je ya ajiye kuɗi, bayan ya ajiye kuɗin nan sai ya zo ya nemi wannan kuɗin sai ya rasa. Ya zo ya samu ko an ɗauke kuɗin gaba ɗaya ko kuma an ɗauke wani sashi na kuɗin. Ko kuma mace ne take da matsala na rariyar hannu, to in dai kin yi amfani da wannan sirrin, to za ki rabu da wannan rariyar hannun. Ko kuma wata macen ma za ka samu za ta je ta ajiye kuɗi, idan ta ajiye kuɗin nan sai ta zo ta nemi wannan kuɗin sai ta rasa. Ko kuma dukkan abin da mutum ya kama na harkar kasuwa, na wani saye da sayarwa, sai dai yawan asara, sai dai yawan asara, asara. Maimakon a riƙa samun ci gaba a kasuwancin, to kullum abin sai dai ya riƙa yin baya, ba a samun ci gaba. To mutum ya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji kana so za ka yi domin ka magance wa kanka ma rariyar hannu, ko kuma mace ne kike so za ki yi domin ki kin magance wa kanki rariyar hannu. To da farko mutum zai samu tawada ne, zai samu alƙalami. To mutum zai rubuta hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ƙafa 111. To idan mutum ya rubuta, to mutum zai ajiye wannan allon, ba zai wanke ba sai dare yayi idan mutum zai kwanta bacci. Already dama mace ko namiji mutum ya gama komai, kawai bacci zai yi. To sai mutum ya ɗauko wannan rubutun sai ya wanke. Idan ya wanke shi, to sai ya ɗaga abin da ya wanke ɗin, sai ya ƙudurta niyya. Sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutu da niyyar Allah, rariyar hannun nan da nake fama da shi Allah ka raba ni shi." Haka mace za ki faɗa, haka namiji zai faɗa. Kuma sai mutum ya faɗa, dukkan wani abu da zai shigo hannuna kuma duk abin da zan taɓa da hannun nan nawa, Allah ka sanya wa abin albarka, Allah ka yauƙaƙa shi, Allah ka sa abin ya bunƙasa. To sai mutum ya sha. Idan mutum ya sha, sai ya ɗan rage kaɗan, sai ya zuba a hannunsa, ya wanke hannayen nasa gaba ɗaya guda biyu. Sai kuma mutum ya shafa a kansa da fuskarsa. To ana rubuta shi kullum 1111 tsawon kwana 7, kullum 1111.
111, 111, 111, ba 1111 ba, a'a, akasi aka samu. 111 kullum tsawon kwana 7, 111, 111, 111 tsawon kwana 7. To a rana ta takwas kuma za a samo zakaru manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To insha Allah duk wanda yake da matsala da rariyar hannu to zai rabu da shi da yardar Allah.